Jama'a, barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙaraurawa. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda.
Yau ake saka ran ganin wata, don haka kowane gida za ka iya jiyo ƙamshin miya da nama har ma da kayan snacks. Mu ma a gidan namu hakan ta kasance, don kowane ɓangare suna ta hidimarsu. Yau ko buɗe baki ba kowa ya samu damar yin sa ba. Mu ma muna namu ɓangaren muna taya innarmu ayyukanta. Da yake kowa yana miyar sani, da safe a haɗu a yi tuwo, masa da shinkafa. Haka muke haɗa kalolin abinci iri-iri saboda yawan jama'ar da gidanmu kan tara a ranar sallah. Abokan yayyenmu maza, abokan su abbanmu da ma wasu dangi na iyayenmu mata. Har wajen 10 muna ta aiki. Sai kuma a lokacin ne muka ji ana sanarwar ganin wata. Nan fa yara suka shiga murnan gobe sallah. Mu ma kanmu manyan murnar muka yi. Ba don mun kammala ayyukanmu ba muka kwanta. Washe gari tun kiran sallar farko aka tada mu muka fara aiki, sai wajen 7 na safe muka samu kanmu. A gurguje muka fara wanka da shirin tafiya idi. Duk shekara dama 'yan gidanmu a masallacin da sarki yake sallah muke yi. A gurguje muka yi ta fitowa saboda hon da yayyenmu suke ta mana. Yara an ɗura su a school bus ɗinsu na makaranta, yayin da mu kuma muka rarrabu a motocin yayyenmu da ta su abbanmu da suka bayar, tunda ba kowa ke da mota ba a cikin yayyen namu. Da ni da Manubiya cikin shigarmu iri ɗaya tamkar yadda muka saba a koda yaushe, daidai da kwalliya ma iri ɗaya ce a fuskar mu. Komai namu mukan yi shi iri ɗaya ne, wannan ya saka ake gaza bambanta mu a koda yaushe. Mun isa filin idi inda muka tadda shi dankam da jama'a, maza da mata, wasu har da iyayensu, kamar yadda mu ma muka taho baki ɗayanmu har su innarmu. Mu mata muna ɓangaren mata, yayin da mazan suka yi nasu ɓangaren. Huɗubar da aka gabatar ta zamo mana mai ratsa jiki da ɓargo. Malam ya yi ta cikin tsantsan Larabci, yayin da wani malamin ya fassara ta a cikin harshen Hausa saboda waɗanda ba sa jin Larabci. Daga nan aka gudanar da sallar Idi kamar yadda addini ya koyar. Haɗa kan yara muka shiga yi gudun kar su yi wani wajen, sai dai hakan bata samu ba don an nemi Kamal da Hanif an rasa. Wannan ne fa nan fa muka shiga bulayin neman su, duk mun rikice, gashi Baba Ƙarami da Abba sai faɗa suke yi wai sakacinmu ne. Tamkar zan kifa haka nake tafiya da sassarfa ina kalle-kalle. Ban ankara ba na ji na ci karo da abu. Tun kan in kai idona kansa, ƙamshin turarensa ya bugi hancina. Da sauri na ware manyan idanuna bisa kamilalliyar fuskarsa da ke ɗaure babu alamar ya san miye ma dariya. Janye idona na cikin fargaba da faɗawa kogin tunani. In ban manta ba, irin wannan ƙamshin na ji a asibiti wajen wanda ake kira Galadima a wancan ranar da Fina ba ta da lafiya. Cikin yanayin tantama na ɗan maida idona kansa na saci kallonsa. Tsaye yake ƙyam tamkar dutse da aka dasa a wajen. Idonsa akan wayarsa da ke ƙasa a tarwatse, wanda ina da tabbacin karon da muka ci ne ya saka wayar faɗuwa. A rikice na ce, "Ya salam," tare da durƙusawa na fara haɗa wayar. A hankali ya durƙusa kamar yadda ni ma na yi, ya ɗora hannunsa akan wayar da nake ƙoƙarin saka ma batir. Ya zare ta daga cikin hannuna. Bugun zuciyata ya ƙaru saboda tsoro, gashi ya ƙi cewa uffam. Na san ni ce da laifi. Kafin na ankara ya sake ɗora min wayar bisa hannuna ya miƙe ya bar wajen. Sororo na bisa da kallo, mamaki da al'ajabi. Sanye yake cikin farar shadda ƙal, wando da riga har da malum-malum. Ya murza hulan nan da ake kira minista baƙa a kansa. Takalminsa da agogonsa duk baƙaƙe. Duk da ba wani ƙare masa kallo ne ba, fuska da fuska na san tabbas ya yi kyau. Kayan sun mai da shi wani babban mutum. Ajiyar zuciya na sauke saboda ya ɓace maganina. Na bi wayar da ya bar min da kallo. To me yake nufi da hakan? Ba ni da mai bani amsa, don haka na ci gaba da haɗa wayar. Sai a lokacin na lura da SIM card ɗinsa da ke kan wayar ya cire ɗazu lokacin da ya karɓi wayar kenan. Juya wayar na shiga yi cikin tafin hannuna. Waya ce mai azabar kyau, ga ƙamshin turarensa ya manne jikin wayar tamkar ita ma ana fesa mata ne. ‘Yar tsagewa ta yi kaɗan daga gefe, amma daga haka ni ban ga wata matsala ba.
Kenan yana nufin ko yaya waya ta tsage a hannunsa ta tashi aiki a gare sa? Nan ma babu mai bani amsa ta. Cikin maƙoshi na furta, "To wane ne wannan ɗin shi kuma?" "Galadima," na ji wata murya ta faɗa a bayana. Cikin hanzari na jiyo don in ga mai bani amsar tawa. Wayam na ga babu kowa sai alamar gittawar mutum mai jajayen kaya. Goshina na dafe ina mai rintsa idanuna. Cike da mamaki na ce, "Kenan shine wanda ya bama Fina jini?" "Galadima," na faɗa cikin buɗe idanuna. Ina bin inda ya bi da kallo tamkar zan sake ganinsa. A hankali na kuma furta, "Galadima." "Galadima kuma?" Na jiyo muryar Safara'u a bayana. Da sauri na cusa wayar cikin hijabi na na miƙe. Kallonta na yi cikin basarwa na ce, "Ya an gansu ne?" Ta ce, "Imana an gansu tun ɗazu, sai kuma aka koma neman ki. Me ya faru na ji kina kiran sunan Galadima?" Ɗan guntun tsaki na ja, na ji wasu 'yan mata ne suna faɗin wai ina za su ga Galadima tunda an ce ya zo sallar Idi. Shi ne ni kuma nake maimaita sunan Galadiman saboda takaicinsu. Dariya Safara'u ta yi. "Ke ‘yar uwa, kar ki ga laifinsu wallahi, ko ni zan same shi sai na bar Sadiq wallahi. Yanzu fa ni ma ake nuna min shi, dama haka ya haɗu. Wayyo Allah, yau na ga tsantsar gwarzartakar sarauta a jikin bawan Allah nan. Tafiyar sama kawai abin kallo ce, ina ga kuma yayi magana. Kai, Allah ya kai da mu ga harawa, ke dai kawai." Baki kawai na taɓe ba tare da na gama jin ƙarshen zancen nata ba. Na yi gaba abuna da mamakin ta a raina, wai za ta iya barin Sadiq. Sai ka ce ba a kan Sadiq ɗin ba ne aka so cin zarafi na ni da innarmu, amma yanzu saboda ta ga wanda ya fi shi bakinta ya furta haka. Da gudu Safara'u ta biyo bayana, kusan a tare muka ƙarasa inda motar mu ta tsaya. Yaya Hamid ya fara zagi na akan ina kuma na tsaya. Haƙuri na bashi muka shiga mota kawai, don na san shi ma ɗin masifaffe ne kamar su abbanmu. A motar ana fira, amma ni tunanina yana kan haɗuwarmu da Galadima a yau. Ga mamakin wayarsa da ya bar mani ya tafi a hannuna ba tare da ya ce min uffam ba. Kai, wannan bawan Allah yana ji da ƙasaita da mulki. Har muka isa gida, bakina bai furta uffam ba a cikin hirar tasu. Mun tarar su innar mu har sun huta, yara kam har sun fara cin abinci. Ban zauna falo kamar yadda Munubiya ta yi ba, sai na zarce bedroom ɗinmu na ɓoye wayar, sannan na cire hijabi na na shiga bathroom na wanke hannuna gudun kar wani ya ji ƙamshin turaren. Sai na dawo falon. Tuni gidanmu ya kacame da hayaniya. Munubiya ta zubo mana masa da fankasu. Za mu fara ci Ayusha da Fina suka shigo da gudu. Juna muka rungume muna murnar ganin su. Yaya Fadil da Yaya Marwan su ma suka shigo. Sai Mama Rabi'a da ke take musu baya tana riƙe da hannun Ahmad. Nan mu ma muka kacame da farin cikin ganin 'yan uwanmu waɗanda ba mu da kamar su. Innarmu ta baje mana abinci da kayayyaki da dama don su duk ta tanade su. Sai makwabta da suke gaisawar arziki, su ma duk ta ba da an kai masu. Ba mu san hidimar da kowa ke yi a ɓangarensa ba, mu dai namu muka sani. Ayusha ta kawo bakinta daidai saitin kunne na, a hankali ta raɗa min, "Sweet sis, wallahi ƙamshin turaren Galadima kike yi. Kin san har abada ba zan manta ƙamshin nan ba." Cikin dakiya na ɗago kai na kalle ta tare da dalla mata harara. "Ayusha, wallahi ki kiyaye ni. A'a, ƙamshin turaren sarki kika ji, ba na Galadima ba ƙarewa." Dariya ta sanya har da riƙe cikin. Ni kuma na tashi na canza waje. Ina mamakin Ayusha mai gani har hanji. Duk da wanke hannuna da na yi sosai, amma a ce wai har yanzu ana jin ƙamshin turaren. Kai, shi kam wannan da wani irin turare yake amfani da shi ne? Wajen 12 muka fito domin zuwa kallon sarki da zai wuce yi ma gwamna barka da sallah. A wannan karan tafiyar mu daban da ta 'yan gidanmu, don mafi yawancinsu duk sun fice gidajen kakanninsu. A wannan karan tafiyar mu daban da ta 'yan gidanmu, don mafi yawancinsu duk sun fice gidajen kakanninsu. Ta can masu ra'ayin zuwa su ma za su je. Mu kuma mu da su Yaya Marwan muka tafi. A cikin gari duk inda ka kalla jama'a ne ke ta kai kawo, musamman yara da 'yan mata da samari. Kowa ya ci kwalliya ta kece raini da garari, ta kece raini da garari. Yo dama ai an ce ba a zaɓar budurwa ran sallah, saboda duk ƙazantar mutum ranar sallah sai ka same shi cikin gayu. Duk da akwai rana, hakan bai hana mu juruwa ba domin kallon wucewar mai martaba Sarkinmu da jama'arsa. Masu busa algaita da kiɗan taushi ne suka fara wucewa, sai kuma ga tawagar sarki na biye. Tawagar sarki na wucewa sai ta Galadima, kamar yadda muka ji wasu gungun samari na faɗar cewa ga Galadiman nan. Kowa ya san dama haka tsarin yake, daga sarki sai shi. Daga idanuna na yi don son sake ganinsa a karo na biyu. Yanzu kam ya canza shigarsa zuwa milk color ɗin jamfa da wando na lallausan yadi wanda aka ƙawata shi da ɗinkin surfani na ainihin gidan masarauta. Ya ɗora brown ɗin alkyabba mai kwalliyar milk color. Haka ma rawaninsa da ya zagaye fuskarsa ya kasance milk ne. Takalmarsa half cover masu lanƙwasa. Haka ma rawaninsa da ya zagaye fuskarsa ya kasance milk ne. Takalminsa half cover masu lanƙwasa daga gaba irin na sarauta, su kuma brown. Yanzu kam fuskarsa ɗauke take da ƙasaitaccen murmushi mai kama da an masa dole. Hannunsa da yake ɗaga ma mutane yana ɗaure da farin agogon azurfa, sai zabba biyu a yatsunsa na tsakiya wanda nake kyautata zaton su ma azurfa ne. Nan fa su Ayusha suka fara ɗaukan sa hoto a wayoyinsu. Tsaki na ja ina hararar su. Wahalallu kawai. Dama kanku kuka ɗauka ya fi ku ƙare wajen ɗaura hoton wanda bai ma san da zaman ku a wayar ku ba. Kafin cikin su Ayusha wata ta bani amsa, wasu 'yan mata da ke kusa da mu. Ɗaya ta karɓe da faɗin, "Ke 'yan mata, kama kanki, ko dai ke ma son nasa ne ya kai ki ga kishinsa?" Wata uwar harara na buga mata. Ke kuma shashashawa ya sako bakinki? Ka ji min ballagaza kawai, uwar meye abin so a jikinsa da har ya isa a yi kishinsa? Ke dai da baki san inda ke miki ciwo ba, sai ki ta yi ai, dan na kula ke a matar ma siffar maza ke gare ki. Gaba ɗaya suka taso min da masifa tamkar za su cinye ni ɗanya ita da ƙawayenta. Yaya Marwan da ke zaune saman mota a bayanmu duk yana sauraron mu, ya ɗago kai ya kalle ni. Ya san tabbas Munaya ce, baya buƙatar ƙarin bayani kuma ko tambayar wace ce ita, tunda na nuna halin nawa. Ya ce, "Ke Munaya, zo ki shiga mota." Na san halinsa sarai, baya wasa da mu. Cikin tunzura baki gaba na zo na shiga motar na zauna, amma sai na bar ƙofar buɗe, ƙafafuna a waje. Ba ni da buƙatar ci gaba da kallon kuma, don haka na buɗe data na shiga chat. Ina cika ina batsewa, masifa na cin raina, gashi kuma an hana ni amayar da ita. Sai an taya ma Yaya Marwan harara nake yi ta gefen ido, bai ma san ina yi ba. Gaba ɗaya ma sai na ji dama ban zo kallon hawan ba. Ko da muka bar nan ba gida muka koma ba, yawo Yaya Marwan yayi ta yi da mu gidajen dangin babansu. Ba mu muka dawo gida ba sai magriba. Kowa ya yi likis da gajiya. Mun tarar da innarmu da Mama Rabi'a suna ta shan hirarsu ta zumunci, sai kusan 10 suka bar gidan. Washe gari muna a gidan su Mama Rabi'a muka yi ni har innarmu, ko da yake ma fitar mu muka yi, ni da Munubiya, Fina, Ayushar, muka bar su mama a gida da su Aryan. Yau ma mun zaga gari sosai don Ayusha ta kira mana wani saurayinta ya zo ya kwashe mu. Yau ma mun je mun ga hawan sarki da la'asar, sai dai yau babu tawagar Galadima. Hakan bai dame ni ba don na ma manta da lamarinsa ne. Kwanaki kusan 5 zuwa 7 muna shan shagalin sallah. Mun sha yawo tamkar ba mu da mafaɗi, mu da su Ayusha, sai Fauziya da kan bi mu wani lokaci idan ba su fita da mamarsu ba. 'Yan matan gidanmu kowa sabgar gabansa yake yi. Rana ɗaya ne muka fita gaba ɗayanmu domin gaida dangin su abbanmu da Innaro ta kafa ta tsare akan sai mun je, wai su Anti Ramla siyo musu sallamar aure. Kwanaki 10 cif da gama bikin sallah muka koma makaranta. Haka rayuwa ta ci gaba da shuɗawa yayin da 'yan gidanmu ke ta shirin bikin yayyansu. Shiri ake yi babu kama hannun yaro, kowa burinsa a ce 'ya'yan ɗakinsa su ne star kuma sun fi kowa komai. Sati 3 kacal bikin ya rage, an kawo lefe daga gidan Senator Halliru. Akwati 24 ne, Siyama 12, Zara 12. Ai ranar mun sha kallo na al'ajabi wajen maman su Yaya Hamid da Momi Hadiza. Habaici da gugar zana da burga kowa ya shashi, har dai abin ya ƙure maman Halimatu da maman Safara'u suka tanka musu. Kafin ka ce mi gida ya kaure da hayaniya, kowa yana yaɓa ma kowa magana, sai da suka gama cin zarafin junansu sannan suka yi shiru bisa tsawatarwar Baba Ƙarami da yake yana gida a lokacin. An bar maganan ne kawai, amma ba don ta ƙare ba. Mu dai a ɓangaren mu ma Innar mu hana kowa fitowa ta yi, da yake weekend ne. Su ma sauran duk an kawo nasu lefen. Anti Rahama, Anti Ramla, Anti Hawwa'u, sai Anti Kalisa. Su ma dai alhamdulillahi komai sai dai maƙiyi, duk da ba su kai na su Siyama ba. A wannan karon ma sai da aka yi 'yan gulmace-gulmace a gidanmu, amma ba su bari ta fito sarari ba. Su ma su Yaya Hamid an kai nasu lefen gidajen matan da za su aura, shi da Yaya Shafi'u da Yaya Nasir. Su ma iyayenmu sun yi ƙoƙari wajen haɗa musu lefen girma. An kai kuma kowa na son barka. Tun bayan gama kai lefe, gidanmu ya kuma ɗinkewa da kuskus na gutsiri tsoman gidan yawa. Kowa yana gulmar kowa akan a ga wace rawa za ta taka. Su biyar masu aurar da 'ya'ya. Maman su Yaya Hamid za ta aurar da uku, Yaya Hamid, Anti Kalisa da Zara. Sai Maman Halimatu za ta aurar da Anti Hawwa'u. Sai Momi Hadiza za ta aurar da Siyama da Anti Ramla. Maman Ruqayya kuma za ta aurar da Yaya Shafi da Yaya Nasir. Maman Safara'u kuma Anti Rahama. Innarmu da Maman Fauziya ne kawai ba za su aurar da kowa ba, don haka suka zama 'yan kallo. Sai idan majajensu sun saka su a ciki, shi ma shawara ne.
A nan za mu ɗiga wannan shirin aya. A madadin Mustapha Muhammad Mustapha, ni Amina Mustapha nake cewa kasance da mu a shiri na gaba.